Najeriya da sake magana akan Nijar sai mun zazzage mishi buhun rashin mutunci. Ƙasa ba ta yi ƙasa ba. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Dan Allah kar kai comment, saurara, bari bidiyon ya kai ƙarshe, daga baya sai kai comment. Nagode. Duk ɗan Najeriya da sake magana akan Nijar sai mun zazzage mishi buhun rashin mutunci. Ƙasa ba ta yi ƙasa ba. Ai wallahi Yaya Jagado, 'yan Najeriya ba waɗanda suka rena kamar mu 'yan Nijar. Dole ne mu yi ta zage su saman social media. Shi ɗaya na zai sa mu hidda reni tsakaninmu. Ai kuna ku mai sauƙi na, ni tsakanina da ɗan Najeriya sai dai in babbaka shi. Ina ganin shi Nijar sai na yanka shi, ƙona shi zan yi. Mu za su zaga kuma su zo ƙasar mu wasa. Ai daga yau sai yau ba ɗan Najeriya da ya isa ya zo Nijar wasan kwaikwayo ba mu yanka shi ba. Ehe, ƙasar mu ƙasar mu ta, mu 'yan kishin ƙasa na, muna kishin ƙasar mu. Kai, dalla ku shiru. 'Yan Najeriya ne kuke zagi, 'yan uwan naku. Alhaji, ka bari in gaya musu gaskiya, 'yan Najeriya sun rena mu. Da Allah rufe bakinka. 'Yan Najeriya duka ne suka yi zagin? Dan mutum guda ya zagi shine sai ku tashi gaba ɗaya kuna jin kuna zagin mutane. Yanzu kun kyauta? Kuna da tarihi tsakanin Nijar da Najeriya? Da Nijar da Najeriya, Hassan ne da Usaini fa ƴan uwan juna ne, wa da ƙani. Kasuwanci ya haɗa mu, auratayya, musuluncin mu, yaren mu guda. Duka ƴan arewa ya ba ku da tarihi tsakanin Nijar da Najeriya ba? Ku tai ku bincika ɗan Fodiyo ɗan ina ne, daga ina ya fito ya koma Najeriya. Duk kun manta da wannan tarihi, ku zo kuna ta zage-zage, kuna cin junanku. Kai kuma na dawo gare ka a babbake. Kai mai babbaka ko ɗan Najeriya idan ya shigo Nijar sai ka ƙone shi ka babbake. To ka ƙona ga su can. Ashe kai ina ganin ka mai hankali, baka da hankali, baka da mutunci, baka san darajar kanka ba, kana da mantuwa. Duk gudunmuwar da 'yan Najeriya suka baku kun manta. Nan ƙasar ku wata 4 da suka gabata da aka yi juyin mulki, ƙungiyar sai da yawo wadda ake ce ma ECOWAS da Turanci tare da Faransa ta rantsa da Allah sai ta kama ƙasar ku hari, an yi yaƙi. A yi tashin hankali a cikin ƙasar ku, a kashe mutane bila adadi, ba san wa za a kashe, da mata da yara, kowa sai an kashe cikin wannan yaƙin. 'Yan Najeriya, manya-manyan ministoci daga ƙasar Najeriya suka ce ba zai taɓa yiwuwa ba. Malumman addini da sarakai da 'yan uwa da dama, addinai, ƙungiyar addinai da Izala da ɗariƙa har da Shi'a sun haɗe wuri ɗaya don su ba ƙasar ku Nijar gudunmuwa. Duk ka manta, ka babbaka shi, ka babbaka tun da baku da hankali. Dan mutum guda ɗaya ya zo ya zage-zage shine kuma yanzu ku za ku tashi gaba ɗaya kuna wani zage-zage. Ku je ku babbake Najeriya ta ku koyi kara jama'a. Kara tana da daɗi, ku yi musu kara ko ba ku yi komai ba. Waɗannan mutanen da suka yi wancan al'amarin ya kamata ku yi musu kara. Allah ya ba ƙasashen mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ku dawo taitayin ku, shashashun banza. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dara ta ci gida. Kai, ni dai daga yau sai yau ba zan sake zagin ɗan Najeriya ba, duk abin da zai haɗa ni da shi. Daga yau sai yau, la hawla wala quwwata. Ashe ma ƴan uwana na ban sani ba.